A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa bayan hallaka kakanninsa duk biyun, makwabta kuwa sun nemi masa rangwangon, sai dai rundunar 'yan sanda ta bayyana cewa matashin a unguwar ta Waika yanzu haka dai yana hannunta, za kuma a yi bincike tare da gurfanar da shi gaban kotu kan wannan ɗungunguma da ya ɗibga wa kansa. Allahu Akbar. A yau ne aka fara sauraron ƙaran nan da wasu lauyoyi suka ɗaukaka zuwa kotun ƙolin Najeriya kan hukuncin kisan da wata kotun musulunci a nan Kano ta yankewa matashin nan a shekarun baya da ya sakin baki akan janibin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. A nan Kano, ofishin sakataren gwamnatin Kano ya tabbatar da karɓar ƙorafin da ajiya gwamnan Kano ya yi umarnin wasu maƙaraya al'ummar Kano su rubuto a rubuce kalma bayan kalma kan koke a kan salon wa'azin malamin nan Lawan Triumph da suka ce ya wuce makaɗi da rawa. Masu iya magana kan ce wargi ma ai wuri shi kan samu. Wata kotu ta aike da tsohon shugaban Faransa gidan gyaran hali bayan zarginsa da karɓar na goro don a yi alfarma. Waɗannan da ma dai ƙarin wasu labaran na tafe ta cikin shirin na yau tare da ni Abubakar Haruna Galadanci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokaci ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Abta fari shirin na yau zai faro ne da batun zanga-zangan nan da wasu al'ummar musulmi suka yi zuwa fadar gwamnatin Kano. Mai sauraro, bari maka zancen mata idan mun yi gaba mu koma baya. A jiyan dai ka ji filla-filla makarayan koken da suka yi kan abin da suka kira batu da irin salon wa'azin da malamin nan Lawan Triumph ke yi. Al'amarin ya wuce hankali ya kuma wuce makaɗi da rawa. A jiyan dai a gaban gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, masu zanga-zangar sun kuma bayyana cewa a watannin baya ma fa haka malamin ya taɓa yin irin wannan katobara da ganganci a janibin ma'aiki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, inda ya jingina masa batun ƙazanta ta kwarkwata. Mai sauraro, ba fa sai na dai koma baya ba, amma dai ajiyan kaji yadda mai sauraro gwamnan Kano ya yi umarnin da aje a rubuto, domin kuwa sha'ani na hukuma a rubuce ake komai. Makarayan dai a yau kamar yadda suka alkawarta sun je ofishin sakataren gwamnatin Kano kamar da yadda gwamnan ya yi umarni tare da gabatar da korafin nasa a rubuce. Wanda dubban makarayan da rakiyar lauyoyi bayan Allah suka rako su zuwa ofishin sakataren gwamnatin Kano, har ma dai gabanin haka ga abin da ɗaya daga cikin makarayan ke kukan cewa.
Yi doka a rubuta, majalisa ta je ta zauna ta biya karatu na ɗaya, na biyu, har zuwa na inda abin zai zama doka. Ya zama doka, gwamnatin jihar Kano majalisa ce ta yi doka cewa a hana karanta duk wani hadisi da zai taɓa martabar Annabi Ko sira.
Ko sira. Ko fiƙihu.
Ko wani ruwaya da za a kawo a ce zai taɓa martaba Annabi Muhammad. Gwamnatin jihar Kano ta yi wannan dokar. In ka zo misali yanzu a nan muna da malamai masu wa'azi ga irin su sai dinan suna yi, in ya san doka ne ba zai ba, ko ya zo abin zai tsallake layi. Misali, afuwan, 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 afuwan da Allah, afuwan. Akwai jihar da suka yi haka, komai doka ne. Naija sun yi, Naija ba su kai mu rabin addini ba. Kano mu ake kallo a cibiyar musulunci ta Afirka gaba ɗaya. Ba zan taɓa manta ba, Allah ya saka su je su alkhairi, lokacin da aka yi bom ɗin Kano na farko,
We have one house.
Yana huɗu ba a masallacin Maka, yana kuka, yana cewa an yi attacking ɗin cibiyar musulunci ta Afirka.
Daga bisani sakataren gwamnatin na Kano ya jaddada cewa makarayan sun yi abin da ya dace da ba su ɗauki doka a hannu ba, kuma kamar da yadda mai girma gwamna ya umarni sun rubuto sun kuma kawo, an kuma karɓa da kuma bugawa takardar hatimi, kuma kai tsaye za ta wuce kan teburin gwamnan na Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Sai da ya faɗa already dama akwai dokokin da sun regulating su. To mu abin da muke nema yanzu, mun ce wa'annan dokokin an saba musu ne. Wa'annan zantukan da ake sakin su ba burki, ko da ma ba janibin ma'aiki ba ne, wannan sun yi tsauri, ba da tana kuma mai duka. So wannan laifi ne, shine ake cewa blasphemy offense ne sosan gaske. Kuma mun citing din waɗansu da aka tuhuma da irin wannan, aka kai su kotu kuma aka gurfanar da su, aka kuma yanke musu hukunci. To shi mun ce ba shafaffe da mai ba ne. Waɗannan ƙungiyoyi ne suka yi briefing ɗin mu, akalla ƙungiyoyi ne Nan masoya manzo mai tsira da aminci kusan akalla ƙungiyoyi guda biyar, kuma dukansu ɗaruruwan miliyoyin members suke da shi a jihar Kano da wajen jihar Kano. Waɗannan mutanen sun sa ido ne su ga me za a yi.
To sai dai a baya-bayan nan ne dai wasu rahotanni ke bayyana cewa jami'an hukumar tsaro ta farin kaya sun tungume malamin Lawan Abubakar Triumph, wani al'amari da al'ummar musulmi a jihar Kano ke bayyana cewa ko ma dai wacce ce ba wacce ce ba, babban fatan su gwamnatin Kano ta ɗauki mataki na haƙiƙa akan salon wa'azin malamin domin gudun abin da kaje ya zo, domin fa an ga abin da ya faru shekarun jiya da jiya har ma fa da yau yadda aka yi tashan tangwarma. Don haka gujewa ƙara faruwar irin hakan shine kaɗai gwamnatin Kano ta ɗauki matakin kawo ƙarshen al'amarin baki ɗaya. To a yayin da ofishin sakataren gwamnatin na Kano ke tabbatar da karɓar takardar wannan korafi akan salon wa'azin malamin da suka ce tsabar ganganci ne yake nunawa a sharafin ma'aikin Allah. Bari kuma mu leƙa kotun kolin tarayyar ƙasar nan wadda ta sanya nan da makonni 2 don fara sauraron shari'ar da aka shigar gabanta da ake yi wa wani matashi a nan Kano, Sharif Yahaya Aminu, na tuhumar ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Tun da cikin shekarar 2021 ne dai tuhuma dai ta ƙarfafa akan matashin wanda ake zarginsa da yin katobara, sai dai daga bisani babbar kotun shari'ar musulunci da ke filin hoki a nan Kano bayan an gurfanar da shi ta kuma ayyana samun sa da laifi ta yanke masa hukuncin kisa ta hanyar rataya. A zaman kotun na wannan rana dai lauyan waɗanda suka ɗaukaka ƙara, Barista Kola Olafeni, ya shigar da takaddun neman rushe hukuncin da aka yi a kotun ta shari'ar musulunci da ke nan Kano. Sai dai lauyan gwamnatin Kano, Barista Lami da Abba Sauran Ɗinki, ya yi suka kan takaddun da suka shigar gaban kotun, har ma ya bayyana cewa akwai kurakurai ainin akan al'amarin da shi wancan lauya Kola ya kutse cikin abin da bayanan kotun ke cewa ai yayi abin ne gaba gadi. Nan da makonni 2 masu zuwa dai kotun za ta fara sauraron wannan ƙara. Yanzu kuwa sai unguwar Ƙofar Dawanau da ke nan Kano, inda rahotanni ke bayyana yadda wani matashi ya hallaka kakanninsa duk biyun abin takaici a cikin wani al'amari da aka ce ya samo asali ne sakamakon irin fada da kuma jan kunnen da suke yi masa ne ya zama mutum ya kuma bi rayuwa a sannu. Wakilin mu Ishaq Sani Dambazau yana da ci gaban labarin.
Matashin dai da rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce ta samu nasarar cika hannayenta dumu-dumu da shi, mai suna Mutawakili Ibrahim, ɗan kimanin shekaru 20 a duniya, mazaunin unguwar Ƙofar Dawanau da ke yankin ƙaramar hukumar Dala a nan jihar Kano. Ana dai zargin Mutawakili Ibrahim ya yi amfani da wata sharɓeɓiyar wuƙa samfurin ga yawa jini na wuce, ya kuma halaka kakannin nasa guda biyu sakamakon wani rashin fahimtar juna da ya shiga tsakaninsu akan abinci. Kaji fa mai sauraro. Kakannin Mutawakili Ibrahim ɗin da ake zargin ya raba su da wannan duniyar ɗungurungum baki ɗaya sun haɗar da Muhammad ɗan Sokoto, ɗan kimanin shekaru 75 a duniya, da kuma Hadiza Tasidi, ‘yar kimanin shekaru 65 a duniya. Sai dai kuma bayan ya soka musu wukar a sassan jikin nasu, abinka da jikin girma, sai duka suka faɗi cikin jini face-face, wanda kuma nan take aka garzaya da su zuwa asibitin Murtala Muhammad da ke nan birnin Kano. Sai dai kash, sakamakon muggan raunukan da ake zargin Mutawakili Ibrahim ya yi wa kakannin nasa da ita waccan wukar a sassan jikin nasu akan abinci, binciken likitoci sun tabbatar da cewa ta Allah ta kasance a kansu. Allah sarki. Wasu daga cikin al'ummar unguwar Ƙofar Dawanau sun nuna kaduwarsu da faruwar wannan abun, sai dai sun yi zargin matashin yana da larurar ƙwaƙwalwa.
Da ke ba tare muke da shi ba, mu duk kusan mun yi aure haka muna gidajenmu, sai da safe aka yi mana waya. Sai ake sanar da mu jikan shi matar abin nan, matar baban namu ya shiga ɗakin kakar tasa.
Shi ya kuke da shi?
Jika ne a wajen ita mai rasuwar.
To me kake gani ya jawo ya aikata wannan?
Ni kawai dai yana shaye-shaye ne haka da rashin ji. Abin da ya zo mana gaskiya babu abin da aka yi masa. Tunda dai gwargwado dai ana mana nasiha dai, to ka san dai mutum yana shaye-shaye da wasu abubuwan baya jin irin wannan abubuwan da ake gaya masa.
Na shiga gidan kamar ƙarfe 8 na safe, sai muka yi sallama da shi, sai na ce mai zan je ƙofar ruwa in dawo. Ya ce min Allah ya kiyaye, Allah da kai lafiya. To kamun lokacin, kamun in dawo ina hanya sai na samu alhinin cewar wani yaro ana ce mai Black ya shigo ya buga baba wuƙa ya kashe baba. Na shigo lungu muna alhinin rasuwa. Tsakaninsu da baba babu wani abun da yake faruwa, sai dai baba ya faɗa yaro gaskiya, abun da na san yake faɗa min kenan.
Ina mahaifiyar yaron da mahaifinsa?
Mahaifiyarsa ba ta garin nan gaskiya, mahaifinsa ma baya garin nan, suna Abuja tare da mahaifiyarsa da shi da mahaifinsa nan dai a kamar gidan kakarsa.
Ni Awwal ne da 'ya'yan wayannan bayan Allah da Allah ya musu rasuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina kasuwa aka yi min waya aka ce ga su nan ko motsi ba sa yi. Na dawo gida aka ce sun tafi asibiti.
Don ma ko motsi ba sa yi. Na faɗi dai aka dawo ni gida dan da safe ne wajen ƙarfe 9 saura abun ya faru. Mun ma gaisa da sun ce a da lafiya, Allah kiyaye, Allah ya tsare, Allah ya tsare, a da lafiya, Allah kiyaye. Rabon mu da su kenan, ashe magana ƙarshe muka da su kenan. Na zo mun gaisa da su da safe, sai dai wanda ya ce wai sai ya kai su dama. To ni kuma gaskiya ban ji ya taɓa, amma dai ba gaskiya ban ni ban ji da kunne ya ba ya faɗa.
Me aka yi masa lokaci?
To a lokacin dai kawai dai mun fi zargin ko ƙwaya yake sha ne, shine musabbabin dai abin da ya tsakani ga Allah. Wallahi mun da ɗauki mataki a kai kan sabgar yaran nan tun da yana ƙarami muke ɗaukar ɗawainiyarsa, na sa yi makaranta, na sa shi har kasuwa ma ya ɗauki yaran na kai shi girma. To wallahi dai yanzu 'yan sanda dai sun kama shi.
Da yake zantawa da shirin ƙwaryar ƙira, kakakin rundunar 'yan sandan Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya bayyana cewa ko shakka babu rundunar 'yan sandan Kano tana zargin matashin ya yi shaye-shayen miyagun ƙwayoyi kafin ya aikata wannan ɗanyen aikin.
Yanzu haka wannan matashi an dawo da shi babban sashen binciken manyan laifuka da ke hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai, ɓangaren kisan kai. Da zarar an kammala bincike, za a gurfanar da shi a gaban kotu da wannan babban laifi.
To dambazau a irin hakan ne fa, idan baka manta ba a jiya ita ma hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa ta gargaɗi matasan su kuma kiyayi sharrin ƙwaya, musamman ma da yadda wani matashi ya sha tafi ƙarfinsa sadda suka shirya gasar wanda kansa ya fi ƙwari da kuma lunguna-lunguna yadda za a zuba ƙwayar da ta fi ta kowanne yawa. To amma fa ƙarshe ya ƙare da yi wa dirka da garu gware, al'amarin da a ƙarshe ya yi suma ya wuce 10. To matasa, idan dai har kunne ya ji, akan ce gangar jiki ta tsira. Daga can jihar Bauchi kuwa, nan ma dai rundunar 'yan sanda ce ta yi samar da wani mutum da ta ce salon rashin tausayi da azabtarwar da ya nuna wani yaro lallai akwai buƙatar a yi masa ladabi. Kamar da yadda Aisha Rabi'u Musa ta rawaito mana.
Tun dai a ranar 22 ga watan Satumba nan da muke ciki ne, rundunar 'yan sandan jihar Bauchin ta ce ta samu kiran gaggawa daga wani mai suna Idris Muhammad mai shekaru 50 tare da wani matashi mai suna Sani Abdullahi, waɗanda suka shaida musu cewar Abba Lawan ya yi amfani da wata babbar igiya tare da tursasa wani ƙaramin almajiri mai suna Sani da ke makarantarsu ta tsangaya da ke garin Darazau, inda ya yi amfani da babbar sanda da igiya mai kauri wacce ta yi silar raunata shi a hannayensa da ƙafafu. Wanda bayan samun wannan rahoto ne aka tura tawagar 'yan sanda ƙarƙashin jagorancin DPO na Darazau SP Awwal Ilu zuwa wurin da lamarin ya faru, inda suka cafke wanda ake zargin a cikin mawuyacin hali. Sai dai ganin hakan ya sa aka yi gaggawar kai shi babban asibitin Darazau domin a duba lafiyarsa. To sai dai a yayin da ake masa tambayoyi, wanda ake zargin ya amsa laifukan da ya aikata, ya kuma bayyana cewa ya yi hakan ne domin yaron yana ƙoƙarin tserewa ne daga makarantar, wanda matuƙar aka bar shi ya gudu, to tabbas ba su san inda zai sanya kafafunsa ba. Dalilin kenan da ya sanya shi ɗaure shi kafin iyayen nasa su zo su tafi da shi.
Da na gama jikin na duk tabannin duka ne, na ce to ka daga gani kai wannan yaron ina gama a gidan ba ka jin magana. Shine da da aka kawo shi, na ce to kai yanzu me kake so ka yi wanda zaka zauna kai karatu? Yace da ni shi kawai kwata kwata karatun ne baya so. Na ce to shikenan, kira iyayenka a mai can gida. Ta ce kai yanzu idan bai karatu ba, kai yanzu me zaka yi? Kawai an haifo ka ne kawai nan a baka abinci kawai ka tafi yawon ka. Gaskiya in dai wannan fannin gaskiya ne, wannan na kashe shi ne, amma kuma din na yi haka ne da niyyar gyara ba da wata manufa ba, saboda lokacin da na riga na daure shi din ya ki tsayawa ne a lokacin idan gimin marza hannun nashi da kafa ta hannuwan nan suka kumbura. Ni ban taba tunanin hakan za ta faru ba.
Kwamishinan 'yan sandan jihar Bauchi, CP Sani Omolori Aliyu, ya bayar da umarnin a mika matashin zuwa babban sashin bincike na manyan laifuka domin gudanar da bincike mai zurfi. Wanda kuma daga bisani za a gurfanar da wanda ake tuhuma a gaban kuliya bisa laifin da ya aikata. To babban fatanmu dai, Allah ka kiyashe mu da bin ruɗin zuciya wajen aikata aikin da na sani, da ƙarshe dai 'yan magana kan ce, ƙeya ce.
Allah ya kyauta. Yanzu kuwa sai birnin Paris na ƙasar Faransa, inda wata kotu ta yanke wa tsohon shugaban ƙasar Nicolas Sarkozy hukuncin ɗauri na shekaru 5 bayan samun sa da laifin haɗa baki wajen tafka laifi a wata shari'ar da ta shafi karɓar kuɗaɗe daga tsohon shugaban Libya, General Muammar Gaddafi. Sai dai kotun ta kuma wanke shi daga sauran tuhume-tuhume a shari'ar wadda ta kasance mai sarƙaƙiya. Duk da cewa kotun ta wanke shi daga laifin karɓar kuɗi kai tsaye daga Gaddafi a shekarar ta 2007 domin gudanar da yaƙin neman zaɓe, ɗaya daga cikin alƙalan ya kuma ce Sarkozy ya bar mutanen da ke kusa da shi sun yi wasu abubuwa na neman tallafin kuɗi domin da yaƙin neman zaɓen nasa, al'amarin da ke zaman kai tsaye kutse ga dokoki da tsarin mulki na ƙasar ta Faransa. Sarkozy mai shekaru 70 a duniya ya kasance shugaban Faransa daga shekarar 2007 zuwa shekarar 2012, wani al'amari da da yawa daga 'yan Najeriya ke begen cewa ai wata miyar sai a makwabta.
Wanda da hakan ne kuma za mu karkare shirin na wannan lokaci a madadin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Premier Radio, musamman ma Isaac Sani Dambazau, sai kuma Aisha Ibrahim Gwani da kuma Aisha Rabi'u Musa. Abubakar Haruna Galadanci da na shirya shirin kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi.